الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 160 a bitar al'adabul mufrad da muke gabatarwa, wato shine littafin da ke koyar da ladubban zamantakewa a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda al-Imam Bukhari ya rubuta, Allah madaukake masa rahama. A yau za mu yi ƙoƙarin karanta hadisi na 731, shafin 238 kenan, zuwa hadisi na 734, shafin 239, insha Allah ta'ala. Wato wannan babi, wannan darasi yana ɗauke da bayani akan wato salo na tsawatarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana da hanyoyi na tsawatarwa ga sahabbai shi. Wannan yasa al-Imam Bukhari yayi babi, wato babi na 304, man haka kalamar rajuli inda al-itabi, wanda ya kwaikwayi maganar mutum a lokacin da yake masa fada. Al-itab shine fada, lokacin da ake tsawatarwa mutum, lokacin da ake mar fada, sai an kwaikwayi maganar da ya fada. Wato yana nufin hakan ba laifi ba. حدثنا عبد الله بن أبي بكر الأنصاري ومسلم نحوه. Yace Abdullah bin Abi Bakr al-Ansari ya karantar da su, inji al-Imam Bukhari, da kuma al-Imam Muslim shi ma ya karantar da su makamancin wannan hadisin. Qala, suka ce haddathana al-Aswad bin Shayban al-Basri. Al-Aswad bin Shayban al-Basri ya karbo hadisin an Abi Nawfal bin Abi Aqrab. Abu Nawfal bin Abi Aqrab sunansa Amr bin Abi Aqrab al-Basri. Amr bin Abi Aqrab al-Basri. Anna abahu, ya ce babansa, wato ya ba da labarin mahaifin shi, abin da ya auku tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. To abin da malamai suke cewa, kalmar larabci idan aka ce al'abu mahaifi yana iya ɗaukan kaka. Asali ba mahaifinsa ne ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kakansa ne. Ga waɗanda ke sharhin hadisi, wato jaddu Abi Naufal, kuma akwai saɓani game da asalin sunansa, amma lalle ya shahara da wannan alkunya, sahabi ne, Sahabi ne ake kiransa Abu Aqrab. Abu Aqrab ya tabbata cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma ya shahara da wannan alkunya, har ma aka samu saɓani game da asalin sunan shi da kuma asalin sunan jikan nashi shine Abu Naufal. Illa dai da yawa malamai na cewa sunansa shine Amru kamar da muka ce, amma kakan nashi wanda shine sahabi shine Abu Aqrab, akwai maganganu da yawa game da sunansa. Illa dai ya shahara da wannan suna, kuma babu shakka yana cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Asali mutumin Makka ne, daga baya bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma Basra. Malamai da yawa sun ambace shi cikin sahabbai, kamar misali al-Imam Tabarani. Al-Imam Tabarani dama yakan yi magana akan mutanen da suka shahara da alkunya, ya kawo bayani a kansa, da kuma al-Imam Ibn Hibban da Ibn Sa'ad littafin at-Tabaqat al-Kubra yana mujallal na 5 shafin 457. Haka nan Ibn Abdul Barri da Kitab al-Isti'ab fi Ma'rifat al-Ashab shine tarjama ta 396. Ibn Hajar shi ma ya yi magana a kansa a littafin al-Isabah fi Tamyiz as-Sahaba a mujallar na 6 shafin 185. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da yawa, kuma da yake a wancan lokaci al'amarin addini ikhlasi ne gaba, babu wani rekod da ake ɗauka in mutum ya musulunta a rubuta sunansa da tarihinsa da babu wani, dama ya musulunta ne domin Allah, magana ta ƙare. To don haka yasa da yawa akwai sahabban da ba a tabbatar da asalin sunansu ba, sai dai alkunya da suka shahara da ita. Daga cikinsu akwai wannan sahabi shine Abu Aqrab. Abu Aqrab mun ce mutumin Makka ne, kakan Abu Naufal, ba mahaifinsa ba ne. Amma in ka dubi hadisin ya ce anna abahu, babansa, sa'alan nabiya, ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato kakansa ne Abu Aqrab ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam an saumi, game da azumi. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa sum yawman min kulli shahrin, kai azumin kwana ɗaya a kowane wata. Qultu, wato shi kakan nasa sai ya ce, sai na ce bi abi anta wa ummi, wato ina fansar ka da babana da mahaifiyata, zidni, kai min ƙari. Wannan kalmar bi abi anta wa ummi zaka riga ganin ta cikin hadisai da yawa, hadisai da suka inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kansa manzon Allah ya faɗa, sahabbai sun faɗa mar, wanda hakan ne yasa malamai ke cewa, akasarin malamai suke cewa babu laifi don mutum ya faɗe shi har yanzu, kamar al-Imam Nawawi a Sharh Sahih Muslim, shine juz'i na 15 shafin 556, ana kiransa at-tafdiyatu bil abawaini, ka ba da fansar iyayenka, shine bi abi anta wa ummi, wato ina fansarka da mahaifina da mahaifiyata, fidaka abi wa ummi, yakan zo da wannan kalma. Al-imam an-Nawawi ya ce huwa kalamun wa alfafun wa ilamun bi mahabbatihi lahu, wato kalma ce ta tausasawa, kalma ce ta kwantar da hankali, kalma ce ta nuna soyayyarka ga mutum. Sahabbai sukan faɗi wannan kalma don su nuna soyayyarsu ga manzon Allah da kuma wato sassauci ta wajen lafazi da ladabi, su nuna suna da ladabi gare shi, suna da ɗaukakawa gare shi, shine sai a ce bi abi anta wa ummi. Wato kalma ce kawai wanda ake faɗi, ba wai asalin ma'anarta ne ake la'akari da shi ba. Al-imam an-Nawawi ya ce wa qad waradat al-ahadith as-sahiha bi tafdiyati mutlaqan, an samu hadisai da yawa waɗanda suka tabbatar da ingancin haka din, wanda shi kansa al-imam Muslim ya kawo babi musamman yana magana akan falalan Sa'ad bin Abi Waqqas, yana cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu wannan kalma. Haka nan al-imam Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yayi magana shi ma akan at-tafdiyatu bil abawain.
Wato kalmar bi abi anta wa ummi ko fidaka abi wa ummi, cikin Fathul Bari mujallal na 10 shafin 584. Lil mar'i an yaqula dhalika li sultanihi wa li kabirihi wa li zil ilmi. Malamai suna cewa babu laifi ka gaya wa shugabanka wannan kalma, babu laifi ka gaya ma malaminka ko ka gaya ma wani wanda ke gaba da kai ta girma, don ka faɗa mishi ba laifi ba ne. Wa liman ahabba min ikhwanihi, hatta dan uwanka ma kana iya gaya masa bi abi anta wa ummi. So ba wai Annabi sallallahu alaihi wasallam kadai ake gaya mar ba, saboda shi kansa manzon Allah ya faɗa musu. Da a ce shi kadai ya kamata a faɗa lalle Annabi idan an faɗa masa, idan ya ji an faɗa ma wani, manzon Allah zai hana, kuma shi ma ba zai faɗa ma wani ba. Shine ya ce gaira mahzurin alaihi zalika, babu wani laifi dan mutum ya faɗi wannan kalma, bal yusabu alaihi, za ma ka samu lada idan ka faɗe shi, saboda me? Kayi kwaikwayon lafazin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idza qasada tawqirahu wa isti'tafahu, idan dai mutum yana nufin wato girmamawa ga wanda ya faɗi ma, idan kana nufin girmamawa babu laifi idan ka faɗe shi. Walau kana zalika mahduran lana annabi sallallahu alaihi wasallam anhu, da dai a ce laifi ne Annabi da zai hana, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba hana, don haka babu laifi. Bi abi anta wa ummi, wato suna faɗin kalmar ne saboda nuna girmamawansu da soyayyarsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Akrab ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da azumin nafila. Matakin farko da manzon Allah ya gaya masa shine sum yawman min kulli shahrin, kayi azumin kwana guda a kowane wata. Qultu, sai nace bi abi anta wa ummi, ina fansar wato baba, ina fansar ka da babana da mahaifiyata, zidni, kayi min ƙari, kamun ƙari ya Rasulullah. Wato kwana ɗaya ya kasa mishi. Kuma wannan hadisin ya nuna mana cewa ashe da a ce za kowane wata za ka yi azumin kwana guda, da ku ka dace da sunnan manzon Allah. Kwana ɗaya, saboda Annabi ya yi umarni, Annabi da kansa ya gaya mana, ya ce ka yi azumin kwana ɗaya a wata. Sai ya ce zidni, kamin ƙari. Kala, sai manzon Allah ya ce zidni, zidni. Ba dama abin da al-Imam Bukhari yake ƙoƙarin ya mana ishara da shi kenan. Wannan kalmar da manzon Allah ya faɗa kaga ya kwaikwaye shi ne. Yace kai azumin kwana ɗaya a wata, sai ce kamun ƙari, sai ce kamun ƙari, kamun ƙari. Me yake nufi? Wato kamar baka jin magana, ka tsaya a ɗayan mana. Shine sai manzon Allah ya maimaita kalmar da shi ma ya faɗa, zidni, zidni. Min, sai ya ce mar sum yawmaini min kulli shahrin, to kai azumin kwana biyu a kowane wata. Kaga wannan ma ya dace da sunna, wanda ke azumin kwana biyu a wata ya dace da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kai kwana ɗaya sunna ce, idan kai kwana biyu a wata sunna ce. Qultu bi abi anta wa ummi zidni ya Rasulullah, ka ƙara min. Ya saki cewa ƙara mara, sai ce fa inni ajiduni qawiyan, saboda ni na samu kaina mai kuzari, ni mai kuzari ne, shine qawiyan, ni mai ƙarfi ne, mai lafiya ne, zan iya azumi fiye da kwana ɗaya a wata. Fa kala, sai Annabi ya kwaikwayi maganar tasa, inni ajiduni qawiyan, inni ajiduni qawiyan. Kaga yana nuna wato baka ji magana ba ke, wato wannan ba laifi ba ne. Kuma wannan ya dace da al'adar Hausa, zaka samu mutum ya kan faɗi haka saboda tsawatarwa ga wani. Fa afhama, wato sai manzon Allah ya shiru, shine afhama, ai bai ƙara marɗin ba, dan ya ce kwana biyu a wata, shi ka ƙara min, sai manzon Allah ya ce ka ƙara min ina da kuzari, ka ƙara min ina da kuzari, sai ya shiru. Hatta zanantu annahu lan yazidani, har na yi zaton ba zai ƙara min din ba. Sun makala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sum salasan min kulli shahri, kai azumin kwanaki uku a kowane wata. Amma nan ma hikima, bai ba da amsar da sauri ba, dan jinkirin da yayi kaga ya hana shi ya sake tambaya, sai shi yasa bai bashi take ba, sai shiru tukun. Can jimawa sai ya ce to kwana uku a wata. Kaga shi ma ba zai ce a sake ƙara min ba. Wannan da hikima ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato ta wajen tsawatarwar shi.
To abin da Imam Bukhari yake mana ishara da shi, hakan ba laifi ba ne. Dan ka kwaikwayi maganar mutum, wato ba kamar izgilanci ba ne gare shi, la, kamar kana nuna abin da ya faɗa din bai kamata ya faɗe shi ba, kamata ya ɗauki magana karon farko. Hadisin yana Sunan Nasa'i, yana babi da Imam Nasa'i yayi, babu sawm yawmayn min ash-shahr. An Abi Nawfal bin Abi Aqrab an abihi qala sa'altu Rasulullahi an as-sawm. Yace na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da azumi. Fa qala, sai manzon Allah ya ce sum yawman min ash-shahri, kai azumin kwana guda a wata. Wa fi akhirih, a ƙarshen hadisi ya taho kamar yadda ya zo cikin al-Adab al-Mufrad, maimakon fa afhama a Sunan Nasa'i ya ce fasakata Rasulullah, sai manzon Allah ya yi shiru. Kaga shi ya fassara mana ma'anar fa afhama, fa afhama fa sakata hatta banantu annahu la yarudduni, har na yi zaton cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wato zai kori buƙata na, ba zai karɓi buƙata na a mun karin kwana guda ba. Kala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sum salasata ayyamin min kulli shahrin. Sum salasata ayyamin maimakon sum salasan, wanda duk ɗaya ne, kai azumin kwanaki 3 a wata. Hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad, yana juz'i na 5 shafin 67, wanda a ƙarshe ya ce fa afhama ai amsaka hatta banantu Allahu annahu lan yazidani. Manzon Allah sai yayi shiru har na yi zaton ba zai ƙara min ba. Sun makala, sai ya ce sun salasata ayyami min kulli shahr, kai azumin kwanaki 3 a kowane wata. Daga ukun nan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ƙara mar ba. A kowane wata kai azumin kwanaki 3, ko dai ɗaya ko biyu ko uku, duka ya samu umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To akwai misalin wannan abin da ya auku din da Abdullah bin Amr. Abdullah bin Amr sananne ne cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Amr bin al-As yana cikin waɗanda suka fi yawan riwayar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana da wata falala ta musamman, saboda a lokacin da Annabi ya hana a rubuta hadisi, ya ce aya ko Alkur'ani kaɗai za a rubuta, saboda lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsoro kada mutane su hautuna ayoyin Alkur'ani da hadisi, sai ce a dakata ita rubuta ayan Alkur'ani. Amma shi Abdullahi bin Amr, manzon Allah ya mar umarni ya rubuta. Shi ko a lokacin ya samu izinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abdullahi bin Amr bin al-As ba'da karahiyatihi lis-sahaba an yaktubu anhu siwa al-Qur'an, baya ga cewar sauran sahabbai an hana su a lokacin, amma shi aka masa izini. Wannan yasa Abdullah bin Amr yake daraja takardan da ya rubuta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana kiranta takardan gaskiya, haka yake kiranta, kuma haka din ne. Saboda a lokacin da aka hana kowa rubuta hadisi, shi an ce rubuta. Matashi ne mai kuzari, a yanda masana ke ba da labari, babu wanda ya kai shi tsananin karatun Alkur'ani, babu wanda ya kai shi tsananin ibada. Ana kiransa sahibul qiyam wa siyam. Ya riga mahaifinsa rasuwa, shine Amr bin al-As. Wannan da dukkan su mutanen Makka ne, mutanen Makka ne, dama can Qurayshawa ne, suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na lokacin da Allah ya nufe su da hijira suka dawo Madina, abin da malaman tarihi ma suke faɗa, tazarar da ke tsakanin shi ɗan da uban shekara 11 ne. Tsakanin ɗan da uban, abin da ya girme shi shekara 11 ya girme yaronsa, wanda ya taho cikin Sifatu Safwa ta Ibn al-Jawzi, ina bayanin tarihinsa, juzu na farko shafin 655. Akwai labarin Abdullah bin Amrin mai tsawo wanda shi da kansa ya bayar, ya taho ta hadisai ingantattu. Misalinsu shine hadisin al-Imam Ahmad, yana al-Musnad, shine hadisi na 6477. Abdullah bin Amr ya ce zawwajani abi imra'atun min Quraish. Babansa ya masa aure, ya aura masa wata mata daga Quraishawa, daga Makka. Ya Aura mar mata kyakkyawa mai asali, don idan aka ce daga Qurayshawa to tana da daraja. Falamma dakalat alayya ja'altu la ankhashu laha mimma bi min al-quwwati ala al-ibada min as-sawmi was-salati. Yace an masa auren mace an kawo, ya ce amma duk da haka bai kula da ita ba, saboda himmarsa, damuwarsa kawai ita ce ibada, sallah da azumi. Faja'a Amr bin al-As ila kannatihi. Wata rana sai mahaifin nasa ya shiga gidan shi, ya je wurin gidan yaron, hatta da kala alaiha, ya shigo wajen ita matar yaron, sai mata tambaya, kai fa wajatti ba'laki, ya kika samu mijin naki, wato yaya halin zaman ku yake? Sai ta ce khairur rijal aw khairul bu'ula, yana cikin mafi alkhairin mutane, ko yana cikin mazaje na ƙwarai, mutum zai mace za ta yi sha'awar auren irinsa. Ta ce min rajulin lam yufattish lana kanafan, sai dai mutum ne wanda bai binciken sirrin mu. Take gaya wa mahaifin nashi, ta ce lallai mutum ne na ƙwarai, duk mace na sha'awar auren irin wannan, amma bai binciken sirrin. Ai mace na da sirri, amma shi bai bincika, ba ruwansa da ita. Walam yaqrab lana firasha, baya ma kusanta shimfiɗan mu. Ta gaya wa baban. Fa aqbala alayya, shine Abdullah ibn Amr ya ce sai baban ne ya tunkare shi, ya nemo shi. Fa azamani fa azalani wa abbani bi lisani, wato baban ya mar fada, ya tsawatar mishi, yana ce masa an kahtuka imra'atun min Quraish zata hasabi, na auren maka mace daga quraishawa mai asali mai daraja, fa adalta wa fa'alta, kai watsi da ita, kai kaza kai kaza, yana ta mita, yana wa dan fada. Sun man talaka ila nabi, shine sai ya tafi wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, bai tsaya nan ba, ya wuce wajen manzon Allah, inda babansa Amr bin al-As shi suka kawo musulunci Afirka gaba ɗaya, inda da ƙarfin yaki. Don haka yana cikin dakarun musulunci wanda bai yiwuwa ka bayyana tarihi sai ka kawo su. Da ɗan da uban, manzon Allah ya amfana da su kafin ya bar duniya, ko musulunci ya amfana da su. Allah ya ƙara yadda gare su. Bai tsaya ba sai ya wuce wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, fashakani, ya kai ƙarata. Fa arsala ilayya annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya aiko min. Fa ataituhu, sai na zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala li, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce atasumu nahar, shin gaskiya ne kowace rana sai ka azumi, duk yini kana azumi? Qultu na'am, nace haka ne ya rasulullah. Qala, sai ce afataqumu layl, kuma tsawon dare ibada kawai kake ba bacci? Qultu na'am, nace haka ne ya rasulullah. To sai manzo Allah yake lakinni asumu wa uftir, amma ka gani, wato ni da na zo da addinin ni kaina nakan yi azumi in aje, wa usalli wa anam, in tashi cikin dare in yi sallah kuma in yi bacci. Kaga ni da na zo da musuluncin ma kenan. Wa amassu nisa, kuma ina mu'amala da mata, ina da mata. Wa man ragiba an sunnati falaysa minni, duk wanda ya kyamaci sunna ta fito bai tare da ni. Saboda ka kar ka yi ƙoƙarin wuce manzon Allah, a kai ƙoƙarin koyi da shi, shine abin da annabi yake nufi. To bayan annabi ya fara gaya mar wannan dan ya tsawatarwa ya masa, kaga ya faɗa mishi kalmar da za ta sa ya gane yayi kuskure. Man ragima an sunnati falaysa minni, duk wanda ya kyamaci sunna ta bai tare da ni. Sun makala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iqra alquran fi kulli shahrin, ka riƙa karanta alqur'ani gaba ɗaya a wata sau ɗaya. Kaga annabi ya koya mar yadda ya kamata yi. Kuntu, sai nace inni ajiduni aqwa min zalika ya rasulullahi, ni fa ina jina da kuzari da zan yi fiye da haka. Kala, sai ce faqra'ahu fi kulli asharati ayyam, to ka karanta alqur'ani gaba ɗaya a duk kwanaki 10. Kuntu, sai nace inni ajiduni aqwa min zalika, ina samun kaina da cewa zan ina da ƙarfin da zan fiye da haka ya rasulullah. Kala, sai manzo Allah ya ce faqra'ahu fi kulli salasin, ka riga karanta alqur'ani a duk kwanaki 3. Sun makala, sai manzo Allah ya dawo gefen azumi kuma. Sun fi kulli shaharin salasata ayyam, a kowane wata kai azumin kwanaki 3.
Sai manzon Allah ya ce masa fa inna li zawjika alayka haqqan, matarka tana da haƙƙi a kanka, wa li zawrika alayka haqqan, kuma mai ziyararka shi ma yana da haƙƙi a kanka, wa li jasadika alayka haqqan, jikinka ma yana da haƙƙi a kanka, jikinka shi ma yana da haƙƙi, yana buƙatar hutu. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka yasa sunnar Manzon Allah ta dace da hankali. Manzon Allah bai karantar da abin da zamani zai zo a ce wannan wauta ne, ba a samu. Kaga abin da ya faɗa gaskiya ne. Kuntu sai na ce inni aqwa min zalika, duk da wannan jawabin na manzon Allah, ina da kuzarin da zan yi fiye da haka ya Rasulullah. Falam yazal yarfa'uni, manzon Allah bai gushe ba yana ta daga ni, hatta qala sai har sai da ya ce sum yawman wa aftir yawman, kai azumin yini guda ka aje yini guda, fa innahu afdalu siyam, saboda wannan shine azumi mafi daraja. Sai manzon Allah ya ce huwa siyamu akhi Dawud alaihi salam, wato shine azumin dan uwa na Annabi Dawud alaihi salam. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, shine hadisi na 552. Kuma al-Imam Bukhari ya kawo wannan labarin ma yana tafi a littafin nan, insha Allah za mu karanta shi a babi na 559. Ya yi babi a kai a nan littafin al'adabul mufrad, babu man alqad man ulqiya lahu wisada, shine hadisi na 1176 nan gaba a littafin insha Allah. Kuma yadda Imam Bukhari ya kawo babin a nan haka yayi a cikin wato Sahih Bukhari, yana kitabul istizan wato al-Jami' al-Musnad na al-Imam Bukhari, shine hadisi na 6277, wanda riwaya ce ta biyu ta Abdullah bin Amr. Yace lokacin da baban ya kai karansa, wannan riwaya ta biyu, anna nabiyyu zukira lahu sawmi, an ba ma annabi labarin azumi na, fa dakala alayya, sai tashi ya zo gare ni, wanda shi yake nuna cewa ba karo guda manzon Allah ya faɗa gare shi ba. Manzon Allah ya tashi musamman ya taho gidan Abdullah bin Amr, fa dakala alayya fa alqaitu lahu wisada min adamin, na jefa masa matashi wato wanda na fata hashu halifin wanda an cusa abin nan ita ganye a ciki, ya ba wa annabi matashi wanda zai jingina a kai. Fajalasa alal ardi, maimakon annabi ya zauna a kai sai ya zauna a ƙasa. Wa saratu wisadatu baini wa bainahu, manzo Allah bai amfani da matashin ba, sai zama matashin yana tsakani na da shi, wanda ba laifi ba ne, amma shi annabi bai amfani da shi ba saboda tawali'u. Allah ka samu ya koyi da shi. Fa qala li, lokacin da annabi ya shigo gidan musamman sai ya ce min, amma yakfika min kulli shahrin salasatu ayyam, ashe kwana uku a wata bai ishe ka ba, wanda shi yake nuna cewa ba lokaci guda ba ne. Sai wato annabi ya bashi waɗannan zaɓin, kwanaki uku bai ishe ka ba. Kuma sai ce ya rasulullah, ya rasulullah, sai ya shiru. Wato yana nufin a ƙara min. Ƙala sai manzo Allah ya ce khamsan, to kwana biyar a wata, ta yi azumin kwana biyar tunda uku bai maka ba. Kultu sai ya ce ya rasulullah amin ƙari. Ƙala sai ya ce sab'an, to kwana bakwai. Kultu sai ya ce ya rasulullah. Ƙala sai ya ce tis'an, an baka kwana tara. Kultu ya rasulullah amin ƙari. Ƙala sai manzo Allah ya ce ihda ashar, an baka kwana 11. Manzo Allah yana tashi ne fa ma zala falam yazal yarfa'uni, yana ta daga ni, amma shi ya gaya min zaɓin sa na fari. Amma Abdullah bin Amr da yake kuruci yana tare da shi ya turje, shi dai a ƙara, shi dai a ƙara. Qultu ya rasulullah, qala shi manzo Allah ƙarshe ce la sawma fawqa sawmi Dawud, babu azumin da ke sama da azumin annabi Dawud. Sai ya ce shaqrat dahri, rabin shekara ke. Domin idan kana azumi yau ka aje gobe, za ka yi azumin wata shida kenan a shekara. Siyamu yaumin wa iftaru yaumin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai azumin yini guda a aje na yini guda. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu nahyi an sawmi dahri liman tabarrara bihi aw fawwata bihi haqqan. Dan akwai malaman da suke ganin wato hakan abin da yasa ya zama laifi saboda ai ya tauye hakkin matansa ne.
Amma da a ce ba zai tauye hakkin matarsa ba, babu laifi yayi azumin sa. Abdullah bin Amr, hadisin al-Imam Muslim, ya ce ukhbira Rasulullahi annahu yaqul, labari ya isa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin Abdullah bin Amr yana cewa la aqumanna al-layla wa la asumanna an-nahara ma ishtu. Na faɗi haka, ya ce shi yayi alkawari duk dare zai kwana ibada, kuma duk yini sai yayi azumi tsawon rayuwarsa. Shine sai manzon Allah ya taho sai ya ce anta allazi taqulu zalika, kai ne ka faɗi haka? Fa qultu lahu, sai nace masa qad qultuhu ya rasulullah, lalle na faɗa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innaka la tastati'u zalika, to ba za ka iya ba. A wata riwayar annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa inni akhsha an yatula alayka zaman, ina ji maka tsoron zamani ya matsayi, wa an tamilla yani qira'atahu, wa an tamalla qira'atahu, a waye gari karatun ya wato ka kosa, ka gaza yin karatun yadda ka saba. Wato ina tsoron za ka yi tsawon rai, idan ka yi tsawon rai karatun da ka ɗiba a yanzu ɗin nan in tsufa ya zo maka ba za ka iya ba. To matsalar ita ce, shi Allah bai son ka ɗauki wata ibada daga baya ka fasa, Allah bai so. Saboda haka in ka ɗauki ibada ka dawwama kan ibada har ka mutu, shine abin da Allah yake so. Shi yasa manzon Allah ya bashi wannan zaɓi na fari, saboda zaɓin fari ya dace da mai kuruciya, ya dace da tsoho. Ka yi azumin kwana 3 a wata, falillahi alhamdu. Amma ya nace, ya nace har dai shine sai manzon Allah ya ce ina tsoron da farko ma abin da ya ce masa fa innaka la tastati'uhu, ba za ka iya ba, ba za ka iya ba. Me yasa? Saboda Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin Amr zai yi tsawon rai. Allah ya sanar da annabinsa. Don haka yasa bai kamata a ce manzo ya faɗi magana ya turje ba, saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da duk yake yi yana tafiya ne da shiriyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan dalili nan take ya ce innaka la tastati'u zalika, ba za ka iya ba, saboda Allah ya nuna ma. Shine sai ya ce inni ajiduni qawiyan min zalika ya rasulullah, ni da a yanzu ina jina da kuzari kuma da ƙarfi, ina ganin zan iya. Shine sai manzon Allah ya ce fa innaka la'allaka an tabluga bidhalika sinnan wa tab'u, ina tsoron kada fa rayuwarka ta yi tsayi, ka samu yawan shekaru, sannan jikinka ya gaza, ka samu rauni, shi nake ji maka tsoro. A sahihul Bukhari yana babu haƙƙin dhaifi, babu na haƙƙin bako, ya kawo hadisin Abdullah bin Amr. Manzon Allah ya ce masa wa innaka asa an yatula bika umur, akwai tsammanin za ka yi tsawon rai. Annabi ya gaya mishi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa al-Imam an-Nawawi yana sharhin hadisin ya ce fihi isharatun ila annahu alima min hali Abdullah bin Amr annahu la yastati'u ad-dawamu alayhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san cewar Abdullah bin Amr ba zai iya dawwama ba, saboda Allah kan sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam al'amura na gaibi. Akwai riwaya da ta zo a cikin al-Musnad na al-Imam Ahmad, hadisi na 6873. Abdullah bin Amr ya ce qultu ay Rasulullah da'ni astamti' min quwwati wa min shababi, ya Rasulullah ka ƙyale ni in mori kuruciyata da kuzari da nake da shi a yanzu, ka ƙyale ni in mori kuruciyata, wato in yi ta ibada in ji daɗi kafin tsufan. Kaga manzon Allah yana gaya mai aibun, shi kuma yana nacewa, yana gadin alherin abin. Shine sai manzon Allah ya ce fasum wa aftir wa nam wa qum. Tunda ka faɗi haka to ka riƙa yin azumin kwana guda, ka aje kwana guda, kuma ka yi bacci, sannan ka tashi ka yi ibada. Wa sum min ash-shahri salasata ayyam, a wata ka yi azumin kwanaki 3. Fa innal hasanatu bi ashri amsalha wa dhalika mislu siyami ad-dahr. Inda zaka ɗauki wannan ka yi azumin kwanaki 3 a wata, kamar ka shekara kana yi ne, saboda za a baka lada ninki 10. Kwana 3 a wata an baka lada ninki 10, ya zama kamar watan gaba ɗaya kai azumi. Kultu sai na ce fa inni atiqu afdala min zalika ya rasulullah, zan yi fiye da haka.
Sai manzon Allah ya ce sum yawman wa aftir yawman, to sai ka ɗauki na fari, kai azumin kwana guda ka aje guda. Sai ya ce fa inni utiqu afdala min zalika ya rasulullah, zan iya fiye da haka. An ce kai azumin kwana guda ka aje guda, yana son fiye da haka. Kaga a ce ta azumi kullun kenan. Sai manzo Allah ya sake cewa sum yawman wa aftir yawman, kai azumin kwana guda ka aje kwana guda. Wa zalika siyamu Dawud alaihi salam, wannan shine azumin annabi Dawud. Manzo Allah ya siffanta azumin annabi Dawud da kalmomi, waɗannan kalmomi suke nuna babu azumin da ya fi shi, babu shi. Ya kira shi afdalu siyami, ya kira shi a'dalu siyami. A'dalu siyami shine azumi mafi daidaita, mafi daidaita ga mutum. Fa innahu kana a'badan nasi, manzo Allah ya ce saboda annabi Dawud ya kasance shi yafi mutane ibada ga Allah, yafi kowa ibada, inji annabi sallallahu alaihi wasallam. A'badun nasi. Riwaya ta al-Imam Bukhari yana babu ahabbu siyami ila Allah salat, ahabbu salati ila Allah salatu Dawud, hadisi na 1131. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma annabi Dawud shine mutumin da yafi bautan Allah, na ɗaya kenan. Ahabbu salati ila Allah, sallar da Allah ya fi so, salatu Dawud alaihi salam, ita ce sallar annabi Dawud alaihi salam. Manzon Allah ya faɗi haka. Wa ahabbu siyami ila Allah, azumin da Allah ya fi so, siyamu Dawud, shine azumin annabi Dawud. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana irin sallar annabi Dawud, ba wai sallar farilla ba. Sallar farilla ba yadda za a yi ka bar ta manzon Allah ka koma neman sallar wani annabi, ba zai yiwu ba. Amma sallah ta nafila, annabi sallallahu alaihi wasallam yake kwadaitar da mu irin sallar annabi Dawud, domin ita ce sallar da Allah ya fi so. Sai manzon Allah ya bayyana yadda take. Annabi ya ce yanamu nisfal layli, annabi Dawud yana bacci na rabin dare, wa yaqumu sulusahu, sai ya tashi yayi ibadan one third na dare, sulusi. Wa yanamu sudusahu, sai yayi bacci na 1 over 6, shine sudusi na dare. Ka duba yadda annabi ya kasa yanda ibadar annabi Dawud take a cikin dare. Wato annabi Dawud farko zai yi bacci, sannan me ya tashi yayi ibada. Baccin nan zai yi na rabin dare, ya tashi yayi ibada na sulusun dare, ya sake bacci na sudusi kafin alfijir ya keto. Sai manzon Allah ya ce wa yasumu yawman wa yuftiru yawman, yana azumin yini guda ya aje yini guda. Hadisin yana sahihul jami'i sagir, hadisin 170. Malamai sun yi magana akai ya za a yi kai irin wannan ibada ta annabi Dawud yanda manzon Allah ya siffanta, kuma ita ce ibada mafi daraja. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce sallar da Allah ya fi so. Ahabbu siyam ila Allah, ahabbu salati ila Allah. A yanda zaka, idan zaka iya abin nan dinsa, idan zaka yi wannan ibadar, to abu na farko shine ana sallar isha dole ka kama bacci. Idan kana so kai wannan sallar babu hira, da an yi isha kai bacci. Baccin nan na minti 270, minti 270, wanda shi ne kayi baccin rabin dare. Idan ka tashi to sai kai ibada na sulusun dare, wanda shi ne minti 203 zuwa 205. Za ka tashi kai ibadan mintuna 203, sai ka sake komawa ka yi bacci na sudusin dare, wanda shi ne minti 67. Idan ka yi minti 67 kana bacci, lokacin ya ka tashi alfijir ya yi. Idan ka yi haka ka ɗauki ibadar annabi Dawud alaihi salam. So kaga hira gare mu bai ma zo ba, wanda yanzu rabin daren ma mun share a hira, kafin ya koma gida ya share rabin daren. Allah ya sa mu gane. Kuma in ka dubi Umdatul Qari na Al-Hafiz Al-Aini, mujallal na 11 shafin 281, yayi magana akan tsarin ibadar Annabi Dawud yadda manzon Allah ya faɗa, kuma Annabi ya ce ita ce ibadan da Allah ya fi so. Haka nan Ibn Hajar shi ma a cikin Fathul Bari yana mujallal na 3 shafi na 20. Kuma malamai sun ce ba lallai ba ne mutum ya riƙe wannan ibadar kawai, wato ibadar tana dacewa da yanayinka yadda kana da lokaci to wannan ibadar ita ce Allah ya fi so. Amma in ka dubi rayuwar manzon Allah, Sallallahu alaihi wasallam ba lalle ba ne hakan. Zaka samu wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raya ƙarshen daren ne, shine sulusun dare na ƙarshe. In ka lura akwai hadisai da suka zo da fallalansa. So idan ka ɗauki wannan, to la shakka ka ɗauki mafi daraja, wanda shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ishara ga Abdullah bin Amr. Me yasa manzon Allah ya masa ishara da wannan? Saboda yana son ibada sosai. Sai manzon Allah ya ce to ga ibada ce, saboda in dai ibada ce to ba wanda ya kai Annabi Dawud, kuma ibadarsa kenan a cikin dare. Amma in ka dubi hadisan manzon Allah yadda yake qiyamul layl, zaka taras ba lalle ba ne hakan. Manzon Allah yakan saba ma wannan tsari ne. Dalili, saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan samu lokaci da yakan tattauna da manyan sahabbai cikin dare, ana shirya al'amura na addini, na gudanar da shugabancin musulmai. Saboda haka wani lokaci zaka samu tsarin nan bai yiwu gare shi ba. To manzon Allah ya faɗaitar da mu ibada a ƙarshen dare, wanda shine sulusul akhir na dare, wanda ya zo da hadisai da dama wanda suka yi magana akan falalan shi. Abdullah bin Amr ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, inni utiqu afdala min zalik, ya Rasulullah, zan iya fiye da haka. Duk da wannan zabi da aka bashi, sai manzon Allah ya ce la afdala min zalika, babu wanda ya fi haka. Manzon Allah ya ce babu. So in kana neman zabi ne, an kaji, an kai makura kenan. Shi na Abdullah bin Amr ya ce fashaddadtu fashuddida alayya, ni na tsananta sai Allah ya tsananta ni. Da kansa daga baya yake nadama, ya ce la'an akuna qabiltu salasatal ayyam, ina ma a ce na karɓi kwanaki ukun nan allati qala rasulullahi ahabbu ilai min ahli wa mali. Yau da za a ce a karɓi dukiya na duka da iyalai na duka, a dawo min da zaɓin farkon na, ya ce wallahi zan ba da su. Daga baya ya gane kuransa, nadamarsa tana Sahih Bukhari, yana babu haƙƙin kwaifi, ya zo a littafan hadisi da yawa. Ya yi nadama tunda Annabi ya bashi zaɓi ya ƙi, kuma Annabi ya ja hankalin sai ya ce masa fa innaka la tastati'u, ba za ka iya ba. Amma saboda yana jin kuruciya ya ce shi dai a bashi ya muri kuruciyarsa. A Hilyatul Awliya na Abu Nu'aym, a juz'i na farko shafin 284, da kansa ya ce fa adrakani al-kibru wa dha'f, sai kuwa gashi tsufa ta riske, kamar yadda Annabi ya faɗa min. Yau da gobe sai aka waye gari na yawan shekaru kuma jikina ya yi rauni, don wani yakan tsufa da kuzari, amma ni na tsufa na samu rauni. Hatta wadittu anni garimtu mali wa ahli wa anni qabiltu rukhsata rasulillah, sai da nake fatan ina ma za a karɓi dukiyata da iyalaina a bani wancan zaɓi da manzo ya bani min kulli shahrin salasata ayyam, kwana uku nan a wata, ai ba abin da ya fi shi. Yana Musnad Imam Ahmad, yana Sahih Sunan Nasa'i, hadisi na 2388. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya ja hankalinmu game da ibada. Annabi da ya kawo ibadan nan, Allah ya tsara ibadar musulunci bisa la'akari da rayuwar ɗan adam gaba ɗaya, daga farkonsa, tsakiyarsa zuwa ƙarshensa. Kisa aka bar sallah biyar. Yanda ka gani ɗin nan an yi ne yanda kowa zai iya. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani inda ya sa raka'a 100 ne akwai wanda zai yi. A ce sallar azhar raka'a 100 ne akwai wanda zai yi. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala sai shar'anta addini yanda kowa zai iya ɗauka, yanda komai dadewa ba za ka samu ginsuwa ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna likulli abidin shira, kowane mai ibada yakan samu kosawa. Idan kana ibada haka kurum, wani lokaci zaka ji ibadar ma ta fita a ranka, kana son ka ibada nan bari dai satin nan bari sai wani sati. Shine sai manzo Allah ya ce to nan inda matsalar take kenan, domin idan ka ɗauki ibada kana ma Allah sai ka fasa, ba a ganin kayan laifi, sai a dubi me ka koma yi. Fa imma ila sunnatin wa imma ila bid'atin, ɗayan biyu ne, ko dai ka bar wannan bautar ka koma bid'a, ko ka bar wannan bauta ka koma wata bautan da take ita ma sunna ce. To idan har hakan ne, idan har ya zama ka bar wannan ka koma wata ibada ce mai kyau, to wannan ka samu shiriyar Allah. Wa man kanat fakaratuhu ila ghairi zalika faqad halaka.
Amma mutumin da ya zama lokacin da ya kosa game da ibada, lokacin da ya gaji, lokacin da ibadar shauƙin ya fita a ransa, sai ya koma ga wata wato wani aiki na bid'a, to wannan halaka ce gare shi. Abdullah bin Amrin lokacin da ya tsufa sai ya jera azumi na kwanaki. Idan ya jera azumin kwanaki, ya silu ba'daha ila ba'd, a jere zai yi su kamar kwana 5 ko 6, sai ya samu hutun kwana 5 saboda ya ƙara kuzari. Kaga shi bai ɗauki zaɓinsa na fari ba, bai kuma ɗauki zaɓin manzon Allah ba, amma dai yana gudun kada ya mutu ya bar yin abin da ya saba yi lokacin manzon Allah yana yi, yana da rai, kuma ya zamanto ana bin sa bashi, domin yana cewa yana kyamar ya haɗu da Allah Tabaraka wa ta'ala ya canza ibadar da yake ma Allah a bayan rasuwar manzon Allah. Wanda shine abin da yake tsana, kuma hakan dai ta yi, don haka yana ta nadama har Allah ya karɓi ransa. Hijira ta 55, yana da shekara 97, kaga ya kusan shekara 100, wanda shekara 3 suka rage mai. Akwai malaman tarihi da suke cewa tsakanin shekara 72 zuwa 100 abin da Allah ya bashi, wanda yana cikin at-Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad, mujallad na 4, shafi na 203. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله. Sai babi na gaba, babi na 305. Kasa suna wannan babin an samu kuskure wajen rubuta shi. Ba mamaki masu rubuta littafin suka yi wannan kuskuren, don babin ya kamata ya zo ƙarƙashin babi na gaba. Shi yasa ba shi ma da suna, saboda yana ƙarƙashin babu ghiba, babi game da gulma. حدثنا أبو معمر، أبو معمر شين عبد الله بن عمر التميمي، قال حدثنا عبد الوارث بن سعيد الأنبري عن واصل مولى أبي عيينة قال حدثني خالد بن عرفطة العذري عن طلحة بن نافع الواسطي عن جابر بن عبد الله الأنصاري. حديث جابر قال جابر يقول كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wartafa'at rihun, sai wata iska ta dago, wato iska sai ta ɗaukaka, ya ce khabisatun mummuna, muntinatun mai ƙarni. Sai muka ji wata iska ta kaɗo, iska tana da ƙarni. Faƙala sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce atadruna ma hazihi, ko kun san meye wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hadhihi rihul lazina yagtabuna almu'minin. Wannan wato iska ce ta karnin waɗanda suke gulmar mumini, waɗanda suke cin naman mumini. Wato idan mutum yana gulma karni yake. Allah ka tsare mu. Hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad, kuma al-Imam Ahmad ya kawo shi wa rijaluhu thiqatun. La shakka hadisin yana da kyau isnadin sa, kamar yadda zo a Gayatul Maram hadisin 429. A littafin al-Musnad Jabir ya ce fartafa'at rihu jifatin muntinatin. Muna tare da manzon Allah sai ga warin wato mushi ya kaɗo, iska ta kaɗo wari na mushi jifa, amma kalmar bata zo a wannan riwayar ba. Kuma yana littafin Kitabu Samti wa Adabil Lisan na Ibn Abi Dunya, hadisin isnadin sa yana da kyau. Wannan la shakka ya faru zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. حدثنا مسدد بن مسرهد قال حدثنا فضيل بن إياد عن سليمان بن مهران شين الإمام الأعمش عن أبي سفيان شين طلحة بن نافع الواسطي عن جابر. Wannan riwaya ta biyu ce ta wannan hadisin muka karanta, hadisin Jabir da yake ba da labari abin da ya auku zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hajat rihun muntinatun, wato wata iska ta kada, shine hajat, Rihun, wata iska ta kaɗa, muntinatu, iskar mai ƙarni, ala ahdi rasulillah, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala rasulullah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna nasan minal munafiqin, akwai wasu mutane daga cikin munafikai, yagtabu unasan minal muslimin, sun yi gulmar wasu mutane daga cikin musulmai. Wasu munafikai suke gulmar wasu musulmai. Fa bu'isat hadhihi ar-rihu lidhalika, shine aka turo wannan iskar dalilin haka, wato dan mutane, dan sahabbai su gane gulma tana da haɗari, gulmar musulmi tana da haɗari. Shine sai suka ji warin waɗancan mutane da suke wannan gulma. Da hadisan nan masana sun ce duka suna da kyau, sun tabbata abin ya auku zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, mujallad na farko, shafin 484, ya yi magana kan hadisin, yana cewa akhrajahu Ahmad bi sanadin hasan. Wato ya ce isnadin hadisin yana da kyau. Ya ce wa hadha alwa'id fi hadhihi al-ahadith, tsawatarwa ce wato Allah ya kawo cikin waɗannan hadisai din, kamar wata tsawatarwa ne ake mana, yadullu ala anna al-ghibata min al-kaba'ir. Wanda wannan dalili Ibn Hajar ya ce ya isa ka sani cewa ita gulma tana cikin manyan zunubai. Wato abin da ya gwada tana da girma shine Allah subhanahu wataala ya turo karnin masu yi har ma sahabbai suka ji. Wanda yana daga bayanin da ya taho a littafin Tambihul Gafilin. Littafin Tambihul Gafilin littafin hadisi ne, amma yana ɗauke da hadisan ƙarya masu ɗimbin yawa. Littafin Abu Laif Nasr bin Muhammad As-Samarkandi yana ɗauke da tsawatarwa akan laifuka da yawa. In ka dubi juz'i na farko, shafin 175, yana cewa malamai sun yi magana game da me yasa a yanzu ba ma jin warin magulmata, gashi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an ji, idan mutum ya gulma kawai sai a ji wari. Allahu akbar. Wannan shi zai gwada maka bambancin zamani, zamanin namu ba irin nasu ba ne. Li'anna al-ghibata qad kasurat fi yawmina, saboda gulma ta yi yawa a yau, in ji malamin. Famtala'atil unufu minha, saboda haka hancinan mutane sun riga sun cika da gulma, ba su iya jin ma karnin. Falam ta tabayyana ra'ihatu, don haka karnin ba ta bayyana ga mutum. Wahiyar natanu, amma har yanzu gulma tana nan da karninta, kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Wato ita gulma tana da karninta, ka ci naman mutum, ka yi da mutum, lokacin da kake yi da mutum ɗin nan karni ke fitowa daga jikin mutum. Har yanzu kuma wannan karnin yana da. Wa yakunu latnu hadha masalu rajulin da kala dara dabbabin, ya ce kamar mutum ne ya shiga gidan wato mutanen da ke marina, waɗanda ke rini. Idan wurin da ake rini dole za ka samu yana karni. La yaqdiru alal qarari yani fiha min shiddati ra'iha, idan ba sana'a ka bace ba za ka iya zama ba, za ka fita. Wa ahlu tilka dar ya'kuluna fiha ta'am wa yashrabuna sharab, amma mutanen da ke gidan, waɗanda ke sana'ar su kenan, a nan za ka ga suna cin abinci, suna shan abin sha, ba su ma jin warin. Saboda me? La tatabayyana lahum ar-ra'iha, warin baya bayyana gare su, li'annahu qad imtala'at unufuhum minha, saboda sun riga sun saba har ma ba su jin warin. Kazalika amrul ghibati fi yawmina, ya ce haka al'amarin gulma take a yau. Wannan yana Tanbihul Gafili, littafin kamar yadda Ibn Usaymin yake faɗa ne, littafin Majmu'u Fatawa a mujallal na 26, shafin 365. Ibn al-Uthaymin ya ce alkitab fihi ashiya la ba'sa biha. Tanbihul Gafilin akwai akan samu bayanai masu dan ma'ana a ciki. Wa ma'a zalik fa inni la ansahu an yaqra'ahu illa shakhsun indahu ilmun wa fahmun wa tamyizun bayna as-sahih wa ad-da'if wal mawquf. Ba a cewa kowa ya mallaki wannan littafin don yana ɗauke da hadisai na ƙarya bila adadin, sai mutumin da Allah ya fahimtar da shi yadda zai iya bambanta hadisin gaskiya da na ƙarya, wanda shi zai iya karanta wannan littafin.
Amma la shakka littafin yana ɗauke da wasu bayanai waɗanda ke da ɗan ma'ana. So a nan in ka lura, hadisai biyu da muka karanta ɗin nan suna ƙarƙashin gulma ne. Ya kamata su zo babin da za mu karanta nan gaba, ba babin baya ba. Sai ya zama sai aka ciro su aka kawo nan, shi yasa sai aka sa babun, ba a sa sunan komi ba. Hadisi na gaba. حدثنا عبد الله بن صالح الجهني قال حدثني معاوية بن صالح الحضرمي عن كثير بن الحارث الواسطي عن القاسم بن عبد الرحمن الشامي سمعت ابن أم عبد، ya ce na ji ibn ummi abdin, Abdullahi bin Mas'ud kenan. Abdullahi bin Mas'ud ana kiransa ibn ummi abdin. Ya zo cikin bayanin al-Imam Zahabi a Siyar A'lamin Nubala, juz'i na farko, shafin 462. Kana yu'rafu aidan bi ummihi. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan kira shi ibn Mas'ud, akan kira shi ibn ummi abdin, ibn ummi abdin, wanda mahaifiyarsa ana kiranta Ummu Abdin bintu Abdi Wuddi, wanda dalilin haka yasa ake kiransa ibn ummi Abdin. Asalin sunan mahaifiyarsa ne Ummu Abdin. Inda duka gani a hadisi ana ishara ne ga Abdullah bin Mas'ud. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan kira shi da wannan wato suna. To shi Al-Qasim bin Abdurrahman Ash-Shami ya ce ya ji Abdullah bin Mas'ud yaqulu, yana cewa man igtiba indahu mu'minun fa nasarahu, duk wanda aka yi gulmar mumini a kusa da shi sai ya taimaka ma wannan muminin, jazakallahu biha khairan fid dunya wal akhirah. Allah zai saka mishi a dalilin abin da ya aikata, za a saka ma da alkhairi a nan duniya da kuma lahira. A yi gulmar mumini kana wurin sai ka taimaka ma wanda ake gulmar sa din, to za ka samu taimakon Allah, za ka samu sakayya tun daga duniya kafin a je lahira. Ya ce wa man iktiba indahu mu'minun falam yansurhu, wanda aka yi gulma mumini a kusa da shi bai taimake shi ba, jazahu Allahu biha fi dunya wal akhirati sharra, Allah zai saka mishi da sharri a nan duniya haka kuma a lahira. An yi gulmar mumini a kusa da kai, kayi shiru baka ce komai ba. Wa man taqama ahadun luqmata shar luqmatan, babu wata loma da mutum ya taba yi sharran min iktiyabil mu'min, wanda loman tafi sharri kamar gulman mumini. Wato gulmar mumini kamar abinci ne wanda kake ci mara kyau. In qala fihi ma ya'lam, in mutum ya faɗi abin da ya sani, faqad iktabahu, to dai yayi gulmarsa, in ma ka faɗi gaskiya kenan. Wa in qala fihi bima la ya'lam, idan kuwa ya faɗi abin da bai sani ba game da wannan, faqad bahatahu, to yayi kage gare shi. Kaga kenan tsaka mai wuya ce. In ka faɗi gaskiyar gulmace, in kuwa ƙarya ka faɗa kamar ƙage, saboda ka ba amfani. Kuma kamar hadisin nan da shi Abdullah bin Mas'ud ya yi magana, kaga bai jingina shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma akwai hadisan manzon Allah. Wallahi shakka Annabi ya faɗi haka. Akwai hadisin Abu Darda'i, akwai hadisin Abu Darda'i wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a cike yake cewa man zabba an lahmi akhihi bil ghaiba, wanda duk ya kare naman dan uwansa ta gulma, ana gulma sai ya zama to ka kare dan uwa musulmi. Man zabba an lahmi akhihi bil ghiba kana haqqan ala Allah an yu'tiqahu minan nar. Hakki ne ga Allah zai yanta ka daga wuta. Hakki ne, wato kamar tilas ne Allah madaukake yanta ka daga wuta a ranar kiyama. Idan har ka kare dan uwa musulmi lokacin da ake gulmarsa, hadisin manzon Allah ne. Kaga ya dace da bayanin Abdullah bin Mas'ud. Yana al-Musnad al-Imam Ahmad, ya zo a Sunan Tirmidhi da riwayar man radda an irdi akhihi radda Allahu an wajhihi nar yawm al-qiyamah. Duk wanda ya kare mutuncin dan uwansa, saboda gulma tana ana yin gulma ne saboda kada mutuncin wani, to idan kai ka kare shi, ka kare mar mutunci, to Allah zai kawar da wuta daga fuskar ka a tsayuwar hisabi. Lokacin da za a tsaya a filin hisabi za ka samu kariyar Allah.
Malamai sun yi sharhi kan wannan hadisi kamar Ibn Hajar, kuma malamai da yawa sun tabbatar hadisin ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Isnadin yana da kyau, yana Gayatul Maram hadisin 431. Al-Imam al-Munawi ya ce duk wanda aka yi gulmarsa kai ƙoƙarin kare shi, to la shakka Allah Tabaraka wa ta'ala zai maka wannan kyauta, zai maka wannan falala a nan duniya kafin a je lahira, inda ya zo cikin bayanin Abdullah bin Mas'ud, jaza'an bima fa'ala, wato sakayyar abin da ya aikata. Wadalika li anna irdal mu'min kadamihi, saboda mutuncin mumini da jininsa darajar su ɗaya ne. Idan za a tozarta mumini kai shiru, in za a zubda jininsa ma haka ne, ba za ka yi komai ba. Faman hataka irbahu fa ka'annahu safaka damahu. Idan mutum ya keta mutuncin dan uwa mumini, to kamar ya zubar da jininsa ne. Wa man amila ala sauni irdihi fa ka'annahu sana damahu. Idan kai ƙoƙarin tsare mutuncin dan uwa musulmi, kamar kai ƙoƙarin tsare jinin musulmi ne kada a zuba. Fa ijaza ala zalika bi saunihi anin nar yawm al-qiyamah. Saboda ka sakayyarka Allah zai kare ka daga shiga wuta a filin hisabi. Sannan a nan duniya ka samu ɗaukaka. Al-Imam al-Munawi yana ba da misali da aya ta 47 ta suratul Rum, wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Hakki ne gare mu mu taimaka wa masu imani. Tunda Allah ya ce hakki ne ya taimaka wa masu imani, duk wanda ya kare dan uwa musulmi da ake gulmarsa, to hakki ne Allah sai ya taimake shi. Kaga sai ya dace da bayanin Abdullah bin Mas'ud da kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana misali haka a rayuwarsa, wanda mun karanta darasi na 63 na al'adabul mufrad ɗin nan. Mun karanta labarin da ke kama da haka, wanda ya zo cikin Sahih Bukhari, yana kitabu salati, abwab istiqbal al-qibla, yana babul masjid, yana Sahih Muslim, kitabul masajid, babu rukhsa fi takalluf al jama'a bi udhrin, hadisin Mahmud bin Rabi' al-Ansari. Daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai mutumin da ake kiransa Itban bin Malik. Itban bin Malik yana cikin sahabbai waɗanda suka halarci yaƙin Badar min al-ansar, asali mutumin Madina ne. Idan aka ce ma sahabi ya samu halartar yaƙin Badar, to yana da matsayi na musamman cikin sahabbai, babban mutum ne. Saboda haka Itban bin Malik babban mutum ne. Ya taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda riwaya ta al-Imam Muslim ya aika wa manzon Allah, kowanne ya inganta. Ya ce, ya Rasulallah, hal ankartu basari wa ana usalli li qaumi? Yace ni limami ne na unguwarmu, saboda Larabawa suna da tsarin gidaje kamar na Filani, daga gida kamar ruga haka, ba a haɗa wuri guda ba. Unguwarsu ya zama to shi yake limantar su. Sai ce, to yau da gobe yanzu idanuna sun yi rauni, ban gani sosai. Bai da kanat al-amtaru salal wadi, idan aka yi ruwan sama, ruwa ya kammala da ya cika ainihin kwari, kwarin da ke tsakanina da inda masallacin yake, allazi baini wa bainahu. Lam astati an ati masjidakum, bana iya zuwa masallacin nasu, fa usalli bihi, bare musu sallah. Saboda haka yasa Imam Bukhari ya kawo hadisin da Imam Muslim sun kawo a babu ruksa fil matar, wato idan ana ruwan sama kaga mutum yana da wani sauƙi. Inna Itban kana ya ummu qawmahu wa huwa a'ma, bai gani, yana limantar mutanansa. Wa annahu qala li rasulillah annaha yani takunu zulma wa sayr, akan samu duhu, akan samu ruwan sama cikin dare. Wa ana rajulun tarirul basar, ni ko mutum ne wanda ke da raunin gani, bani gani. Saboda haka waditu ya rasulullah annaka ta'tini, ina son ka zo gidana, wa tusalliya fi baiti, kai min sallah a gidana, inda kai sallan nan fa attakhizahu musalla, zan riƙe wannan gurbin shine wurin sallah na, saboda tabarruki da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi manzo Allah ana wato tabarruki da jikinsa, jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da albarka la shakka. Saboda haka yasa duk inda Annabi ya sallah, sahabbai suna wato ganin wurin yana da falala.
Da a ce laifi ne, annabi da zai ce masa a'a, ai ba sai na taho ba, duk inda ka ware ka kama sallah. Amma sai manzon Allah ya ce na'am sa'af'alu insha Allah. Manzon Allah ya ce zan zo din insha Allah. A riwaya ta al-Imam Tabarani aka ce ya roki annabi ne a ranar Juma'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi unguwar tasu a ranar Asabar. Kaga ya shigo kenan sallar Juma'a, ya ga manzon Allah ga damuwarsa. Itibanu ya ce fa'ada faqada Rasulullahi wa Abubakar hinar tafa an-nahar. Manzon Allah ya taho da shi da sayyidina Abubakar sun yi sammako lokacin da rana ta daga daidai hantsi da sayyidina Abubakar. Fasta'zana Rasulullah, manzon Allah ya nemi izini, fa azintu lahu, na masa izini. Yana shigowa sai manzon Allah falam yajlis, bai zauna ko ina ba, wato hatta da khalal baita, annabi bai zauna a ko ina ba, sai ce aina tuhibbu an usalliya min baitika, ina ne kake so in yi sallah a gidan naka? Saboda abin da ya roƙa kenan. Don haka da zuwan annabi ba wai maganar ina abinci ba ne, a'a, ai an gayyaci manzo ya zo ya yi sallah ne, yana shigo a ce ina wurin sallah. Amma idan da ka gayyaci annabi liyafa ne, in ya shigo ba sallah zai fara ba. Wanda Ibnu Hajar ya faɗi haka a cikin Fathul Bari, yana sharhin hadisin Itban, yana mujallal na farko shafin 521. Akwai waɗanda suka gayyaci annabi sallallahu alaihi wasallam, Mulaika ta gayyaci manzo ta yi mar liyafa. Lokacin da manzo Allah ya taho, jalasa fa akala, yana zuwa ya zauna, aka bashi liyafar ya ci, summa salla. Dama ba sallar ta kawo shi ba, liyafa ta kawo, saboda haka yana zuwa ya fara cin abinci. Shine Itban ya ce fa ashartu lahu ila nahiyatin min albayt, sai na nuna masa gefen gidan. Fa qama Rasulullahi fa kabbara, manzo Allah sai miƙe ya kabbara. Fa qumna fa safafna, muka yi sahu a bayan shi. Fa salla raka'ataini, yayi salla raka'a biyu, summa sallam, muna bin shi kuma da hantsi. Shi yasa malamai suka ce babu laifi don an yi jam'in nafila na wani lokaci, amma ba wai za a mai da shi ya zama al'ada ba. Kawai wani lokaci dama ta samu sai aka hada aka yi nafila, wannan ba laifi ba ne. Amma a dawwama ana yi a lokacin da ba a nafilar da ba a san ana mata jam'i ba, shine ke iya zama bid'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi jam'i a sallar walha kenan a gidan Itban bin Malik. Lokacin da annabi ya raka'a biyu, thumma sallama, sai ya sallama. Kala ya ce wa habasnahu ala khairira. Amma tunda annabi ya yi sallah kafin ya tayi muka ce ya Rasulullahi dakata, akwai abinci za a kawo. Sana'na hala, dama mun shirya abinci. Saboda haka sai aka kawo abinci, suna kiran shi kharira, wato kharira nama ne za a yanyanka shi ya zamanto an dafa shi yadda ka san face da yadda ake face, amma naman zai zama da yawa kuma akwai tsaki, za a zuba ruwa sosai. To shine za a kawo, aka kawo annabi sallallahu alaihi wasallam. Fasaba fil baiti rijal min ahli dar. Manzon Allah zai ci abinci, ai mutane da ke gidan gaba ɗaya kowa sai zo zawu adad da yawa. Fajtama'u, aka taru saboda zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa yana son wato ya kusanci manzon Allah. Ana cin abincin nan sai wani daga cikinsu ya ce aina Malik bin Dukaishin, ina Malik bin Dukaishin? Sai wani ya ce zaka munafiqun, wannan ai munafiki ne, la yuhibbu Allah wa rasulahu, bai son Allah bai son manzon Allah. Sai to ya za a ce manzon Allah zai taho unguwanku amma kai baka unguwar a rana? Shine suke cewa ai munafiki. Shine nan take sai manzon Allah ya ce la taqula zalika, kar ka faɗi haka. Ala tara kad qala, shin baka taba gani wannan mutumin Malik bin Dukhaishin, baka taba gani ya ce la ilaha illallah ba? In ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga abinda manzon Allah ya shaida cewa wannan mutumin ya taba faɗa, ai akalla dai ya taba faɗin wannan kalma. Ai kalmar la ilaha illallah alkhairi ne. Baka taba sanin wannan mutum ya faɗi la ilaha illallah ba, yuridu bi zalika wajha Allah, kuma bai faɗa ba face da nufin dacewa da fuskar Allah, ba shi da wata manufa sai wannan. Manzon Allah ya faɗa, wato yana mar ishara da cewar ka dubi alkhairin mutum, kar ka dubi sharrinsa. Kar ka dubi sharrinsa dan bai zo ba ni na bakunci unguwarku, kar ku dubi wannan, ku dubi kalmar shahadar da ya faɗa.
To amma annabi ya ce ai yana nufin ya dace da fuskar Allah ya faɗi la ilaha illallah. Amma duk da haka sai wannan mutum ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam, mu dai Allah da manzonsa ne suka fi sani. Fa inna nara wajhahu wa nasihatahu ila almunafiqin. Ya rasulullah, tunda ka ce la ilaha illallah ya faɗa kam, amma Allah da manzo suka fi sanin meye manufarsa a zuciya, amma ta mu'amalarsa mu dai mun ga ya fi mu'amala da munafikai. Shine sai manzo Allah ya sake dawo marde ya ce fa inna Allah qad harrama 'ala an-nari man qala la ilaha illa Allah yabtagi bi dhalika wajha Allah. Manzo Allah ya sake dawo mar ya ce masa ai kaga la ilaha illa Allah ɗin nan wanda duk ya faɗa yana fatan ya dace da fuskar Allah, to Allah ya haramta naman sa ga wuta. Kaga ya sake dawo mar da yayi haƙuri ya yarda da zahiri ya bar baɗini ma Allah. Domin ƙoƙarin mu san sirri shi ke sa mu riƙa tuhumar imanin wasu, amma ka karɓi zahiri ka bar baɗini ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda wannan yana faɗaitarwa ne ala dhikrin mahasin dunal masawi. Idan kuna zaune ku daina ambaton aibun mutane, ku riƙa ambaton alkhairin mutane, saboda duk ɗan adam akwai inda ya gaza, akwai inda ya cika. Amma ka dubi inda ya cika din ka yaba mar, inda ya gaza kuma a masa fatan alkhairi. Allah ya gafarta mana laifukan mu, Allah ya tabbatar da mu akan sunnar annabinsa, ya kyauta ƙarshen mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.